Ƙarin bayani shine malamai sun yi bincike akan wannan matsala, bincike wanda ba su yi irinsa akan kowace irin matsala ta cuta wacce take da dangantaka da aljanu ko da sammu ba irin wannan. Don wannan idan kai wannan ba kai ba, baka samu biyan buƙata, mun bayyana abubuwa fiye da 10. Kadan baka samu biyan buƙata ba sai ka jarraba wancan, in baka samu sai ka jarraba wancan, in baka samu sai ka jarraba wancan. Daga zarar an ce wannan abu sammu ne, to ka tabbatar cewa fa da fa aljanu aka haɗa. Babu yadda za a yi sammu ya inganci, ya ɗore, ya ciyu, ya yiwu sai an haɗa da aljanu. Idan ku an ce da aljanu ne, to wani aljanin wata ayar ba za ta yi maganinsa ba sai wata. Su da kansu aljanun suna faɗa. Kamar misali a ce ga wani aljani yana so shi ya gaji da zaman duniyan nan. Abin da ya sa ya gaji da zaman duniyan nan saboda yana ganin cewa shi dai in dai zai zauna a duniya to zai ci gaba da yin ɓarna ne, zai ci gaba da yin saɓo. To ya ga cewa shi kuwa da ya ci gaba da saɓo to gara ya mutu, gara yanzu ya tuba a ƙone shi kawai. Shi ba shi da abin da zai iya ƙone kansa, amma mu mutane Allah ya ba mu baiwar abin da za mu yi sai mu ƙone aljani rumus, ya zama toka, ya zama gawayi. To saboda haka shi da kansa aljanin zai ce ka ƙone shi. Mai wa zai kana ka kama wannan aya, kama wannan aya, ya ce a'a, Allah gafarta malam, gaskiya ni na fi so in ƙone da wuri kar na wahalar da kai. In ka yadda ina neman izini don Allah ka yi min izini akan na gaya maka aya ta wacce in ka karanta ita ce laƙanina, kana karantawa zan kama wuta. To shi aljanin shi zai gaya maka. Shikenan sai ka ce to ai shikenan, nema izinin shi, to karanta aya kaza. To kana karantawa kuwa sai ya sa ƙara. Shikenan kan jima sai kawai ya ƙone. To ashe idan ya kasance ba kowace aya ce take wa aljani lahani ba, ko kuma ayar da ta taya wannan aljanin lahani ba kuma ita za ta yi wa wancan ba. To ashe kenan idan ya kasance abin da ya shafi aljanu ne, ka jarraba wannan ka ga baka samu galaba ba, to ka jarraba wani. In ka jarraba wannan bai ba, ka sake jarraba wani, har sai ka kai ga wanda zai kasance shine sanadiyar maganin wannan aljanin, ko dai ya gudu. Dama da ya ga alamar ka ɗauko maganinsa, ƙila ya haɗa kayansa ya fice ya gudu. Wani kuma ya kasance ya tsaya taurin kai ya ƙone. Wani kuma sai bayan ya sha wahala ya ga dai abin dai wato ba na yi ba ne, sannan ya gudu. To ashe kenan idan ya zama haka ne, ba abu ɗaya mutum kawai zai tsaya ya yi kawai sai ya shiru ba. In ya samu sauƙi shikenan, in bai samu sauƙi ba shikenan. Shi yasa muka bayyana abubuwan da yawa, kuma waɗansu suna da daman su masu sauƙin gaske, wanda mutane da dama sukan ɗauka su rubuta su kawo mu duba mu ce eh yayi. In kuma akwai ɗan gyara sai a gyara maka. To kuma har yanzu mai yiwuwa fa ba fa rabuwa da har yanzu mutane abin da ba su gane ba shine dan kayi ka samu sauƙi. Zai yiwu wani yana tare da wannan larura, wani ma bai ma san cewa ashe za a samu maganin ba. Wani ya kai shekara 20, wani ya kai shekara 10. To a ce ka zo ka yi a cikin minti 10 ko a minti 5 ka samu sauƙi, ka ɗauka to shikenan, ai tunda na samu sauƙi shikenan. A'a, wato bayan cewa ka samu sauƙi, kar ka manta fa in dai sammun ne, kar ka manta fa shi wanda ya ma sammun yana nan yana lura da kai. Ganin cewa ka samu sauƙin nan, lallai shi kuma hankalinsa tashi zai sake komawa zai yi wajen bokan da ya masa wannan. To bayan wannan kuma kar ka manta da cewa in fa baka ci gaba da yin rigakafi ba, to ka tabbatar da cewa waɗannan da suka tafi in gudun suka yi, in ma me suka yi, za su dawo. In kuma ƙonewa ma suka yi, to ka tabbatar da cewa waɗansu za su iya dawowa su zo su sake shiga jikin naka, ƙila ma su yi maka illa fiye da wancan. Don wannan ashe, don wannan malamai suka ajiye ƙa'ida. Duk wanda ya kasance an taɓa masa sammu kuma ya rabu da wannan sammu, ko kuma a'a wani aljani ya taɓa shiga jikinsa, ya yi sa'a ya rabu da wannan ya samu lafiya, to.
Sallah fa akan lokaci. Sallah lallai ne mutum ya kiyaye sallah a lokaci kuma a jam'i idan akwai iko. Kuma lallai mutum ya ci gaba da wa'annan darussan da aka bayar wanda ake karanta safe da yamma da lokacin kwanciya. Kuma kullum ya kasance yana da alwala gwargwadon iko. Kuma ko da yaushe da safe kar a manta da kul huwallahu, falaki, nasi, ayatul kursiyu, fatiha uku uku. Kuma kar a manta da la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kada a manta da su, kowanne uku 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 uku. Amma wannan la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, ita wannan ana yin ta ne 100. Kuma in mutum ya sami iko, kadan ka idar da sallar asuba, kafin ka motsa da gurin ka karanta sau 10, la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kana iya ƙarawa da yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In kana da lokaci kana iya ƙara da yuhyi wa yumitu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan kuma la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 100. Kuma ka yawaita a'uzu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa.